Aminai ne, aminai ne.
Bawan Allah, kimanin shekara 30 duk sannan ganka a gaban kabarin nan, sai ne wa kaina tambayoyi. Wai wani irin kusanci ne tsakaninka da mamacin nan? Na gaza samun amsa, yau ga na zo gare ka.
Mutuwa ta yi min yankan ƙauna, ta ɗauke min masoyina, kuma abin da nake ƙauna. Na so a ce mutuwar da ta tashi zuwa gaba ɗaya ta haɗa mu ta ɗauke mu. Kuma zuwa nan da kaga ina yi, ina zuwa ne domin cika alkawari da na ɗauka wa masoyina, aminina.
In dai ina raye, babu wanda zai taɓa abokina in ƙyale shi, sai na ɗauki mummunan mataki. Wannan fansar da kuke niyyar ɗauka, kun tafka babban kuskure a wannan shirman naku. Sannan Ku sa a ranku za ku gamu da fushin da ba ku taɓa tsammani ba.
Haba Kamal, kanka ɗaya kuwa har kana tunanin za ka iya kashe ɗan mutum?
Muktar, da hankalina nake faɗa wannan magana. In dai a kanka ne, zan iya salwantar da komai nawa, zan iya kuma salwantar da rayuwata domin in ga taka ta ci gaba.
Ka san ko ɗan gidan wane ne kuwa? Ɗan gidan Alhaji Bala ne fa. Kana so ka jawo mana masifa da tashin hankali?
Allah sarki abokina, kai ka san wannan. In dai a kanka ne, ko ɗan gidan shugaban ƙasa ne, zan iya ɗaukan mataki a kansa, babu abin da ya shafe ni.
To shikenan, ni wane ne ni da ba za ka bari ni a taɓa ni ba?
Ai kai ko wani ne da ba zan bari a ci mutuncinka ba. Ina tabbatar maka da cewa ba zan taɓa zuba ido in ga an cuce ka har in ƙyale ba. Kai wani mutum ne a rayuwata mai inganci, domin tun ina yaro aka ɗauke ni a gidanku tamkar ɗa. Daidai da karatuna da kuma suturata duk a gidanku ne. Saboda haka zan iya zama ɓarawo ko ɗan daba in dai a kanka ne Muktar.
Amma Kamal, zafin zuciyarka ya yi yawa, ya kamata ka rage, saboda ina gudun abin da zai je zo. Ka rage zafin zuciyar nan taka dan Allah dan Annabi Kamal.
Shikenan abokina, in Allah ya yarda na yi maka alƙawarin haka, amma ka sani.
A'a, Aisha.
Mama.
Ina saki me zaki da abinci kuma na ga ɗazu ɗazun nan kika ci abinci ba jimawa.
Mama, ba ni zan ci abincin nan ba, ya Kamal na dafa indomi. Kin san mutuniyarsa ce.
Ke dai kina ji da wannan ya Kamal ɗin naki.
To.
Au, ka fito? Alhaji kenan.
Eh.
Wani abu ne ba yake bani mamaki da kuma zargi a cikinsa.
Kamar ne? Zargi kamar ne?
Zargin soyayya mana tsakanin yarinyar nan da Kamal.
To me ya abin mamaki a ciki? Amma kin bani mamaki. Ke ne kike zaune da yara, kike zaune da ita, kike zaune duk abubuwan da ake kuna tare. A ce baki sani ba, ni da nake ɗan shigo ɗan lokaci ne kawai tsakanina da su. Amma na fahimta tuni. Amma ke baki sani sai yanzu ki ce wani kina ai abin na baki mamaki.
Kwarai kuwa Alhaji. Dan ko kayan wankin sa ma ba ta bari a kai wajen mai wanki. Ita da kanta take wanke mishi ta goge masa kayan shi.
Ya? To madalla. Eh, aikin ga ko ba komai. Kana da ‘yarka za ka aurar da ita, dole hankalinka ya tashi saboda baka san su waye, ina ne inda za a kai yarinyar nan, su waye tukun dangi wanda za ka haɗa jininka da su.
Gaskiya.
To fa haka kai ma in kana da mace ko kana da namiji dole sai kun yi wannan. To aka ce wannan abu a gida.
Ruwana mai na kenan.
To ai kin ga abun yayi
To Allah ya sanya alheri.
Amma kin ga ɗauko mini kin san ɗauko min sallaya.
Za ka tafi masallaci kenan.
Ki duba na gan ɗan tebur ɗin da za ka. Aisha.
Na'am baba.
A'a. Me ke jira aka cikin daren kin zo kin tsaya?
Ina jiran su yaya ne, na ga yanzu ba su dawo.
Oh, oh. Ba sa nan ba su dawo ba? To, sai kina jiran Kamal. To, Allah kawo su lafiya. Zan yi sallah a nan.
To, a da lafiya.
Ya za a jira da kai? Shi ne. Wala ai sai ka faɗar da ni inda zan zo. Aisha, me ya faru?
Tun ɗazu nake ta jiran ku ba ku dawo ba sai yanzu.
Wallahi wata yar katsaniya ce ta tare mu. Sai yanzu muka samu muka fara.
Ya kamar sarkin hatsaniya.
Kamar kin sani fa. Dan yau saura kaɗan ma ya kashe wani.
Gaskiya mun yi faɗa na daina kula ka tunda ba za ka daina yi ba.
Haba Aisha na, haba Aisha na. Wannan ɗin ma kuskure aka samu, amma na miki alƙawari insha Allah ba zan sake ba.
To ka yi min alƙawari ba za ka sake ba.
Insha Allah. To amma fa idan aka taɓa min Mukutar dina zan dawo ruwa tsindin. Kin yadda?
To a dai haƙuri, yanzu ga mutuniyar ka na dafa ma.
Dala. A bace? A a a. To fa. Amma ai baki saka kaza ba kuma.
To shikenan, ni ko me kika dafa mu?
A kai ka tambayi Umma. Ban san me ta dafa
Ba su sami rabuwa.
Kin ga ba abu da kawai riƙe miki.
Kaga.
Kai. To ai duniya sabuwa.
Sai kun shigo.
Alhaji, ya na ganka har yanzu kana zaune a gida bayan ka ce kuma kana da baƙi.
Wallahi Hajiya ba zan fita ba ne, wani abu ne yake damu.
Kamar me fa, me yake damun ka?
Wai yaron nan har yanzu bai dawo daga makaranta ba, kuma na duba na ga lokacin tashi daga lacca yayi.
Alhaji Madu, yaro ba jariri ba, ba komai ba, kai ma ka san abin da ya tsare shi. Sabuwar mota fa ka saya mai, ko ka manta ne? Yanzu haka yana can shi da abokai. Har za ka yi tunanin wai bai dawo da wuri ba.
Hajiya, ni yanzu wato na yi da na sani da na bar shi ma yake yin karatu a nan ƙasa. Allah da na san haka ne ma ƙasar waje zai tafi ya je.
Ƙasar waje kuma? To ai ni kuma ba zan ji daɗin barin shi ya bar gidan nan ya tafi wata ƙasa wai wata ƙasa waje wai ita karatu ba. Ni na fi son shi yana gida. Amma abin da yake damuna guda ɗaya, shi ƙubashin nan da kake yi.
Hajiya, a matsayina na attajiri a garin nan, kuma ɗan nan shi kenan muke da shi guda ɗaya. Me ya amfanin kuɗina idan ba zan biya ma buƙata ba? Me ya amfanin kuɗin? Dan wa nake nema? Idan ba shi sai in zama na ma in daina nema. Menene?
Saboda na ce ba na so ya lalace. To kaga irin ta ko? Me haka ka shigo mutane gida babu ko sallama? Ba haka kuma ina kayan da ke jikinka ka dawo da wayannan?
Na cire rigar saman ne da takalmina suna cikin mota.
To me ya faru?
Mun samu hatsaniya ne da wani abokina sunan shi Kamal.
Hatsaniya? Kai da waye kuka samu wata hatsaniya? Waye shi wanda kuka samu hatsaniyar da shi? Ɗan waye a nan garin? Kuka samu hatsaniya? Waye babansa a nan garin? Ai kwa lalle ba zan saurara masa ba. Shi da mahaifinsa gaba ɗaya sai na ɗaure su.
A haba Alhaji, a matsayinka na attajiri, a matsayinka na mai kuɗi wanda kowa ya sani a cikin garin nan, ya kamata ka yi bincike. Ko shi ne ba shi da gaskiya, bai kamata a ce zaka ce wani wai zaka ɗaure shi ba. Saboda me yasa zaka ɗaure shi? Ya kamata ka yi bincike, Alhaji.
It's okay, shi kenan Hajiya.
Bai dace.
Ba matsala. Zan bincika. Kai, ka je kai wanka ka shirya ka fito za mu fita.
To amma Mukutar, me yasa zaka ga BC haka bacin ba kai ka aikata laifin nan ba, ni na aikata?
Kamal kenan. Ai duk abin da ya same ka ya same ni. Kuma na yi wa kaina alƙawari.
Ba zan ƙara zuwa lecture ba tare da kai ba. Na haɗe da yi wa zuciyata alƙawari saboda ina so mu rayu tare mu kuma mutu tare.
Amma ban da abinka Mukutar, rayuwar nan da muke tare da ni da kai fa ba mai ɗorewa ba ce. Idan babu mutuwa akwai tsufa. Ya kamata ka gane haka.
Fata na ko mutuwa za mu, ina so mu mutu tare.
To idan ka riga ni mutuwa kuma ba?
Ko da mu mutu za mu kasance maƙotan juna ne. Ga kabarinka ga kuma nawa.
Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma ban so kai haka ba.
Aminai, aminai ne, aminai ne.
Wato Aisha, kin san wani abu kuwa?
A'a, zan so a ce ka faɗa.
Wallahi ban san me yasa idan muna tare da ke sai na riƙa jin kunyar ki ba. Duk dai da nake kallon ki a matsayin ki na ƙanwata. Sai riƙa jin kunyar Umma da Abba.
Da ma ka daina jin kunya ta kuma ka daina jin kunyar su Umma, saboda duk ɓoye-ɓoyen nan fa da kake sun riga sun san komai.
To fa. Wato ki ce duk sake-saken da nake yi sun sani, ni ne kawai ban sani ba.
Sun san komai.
To, aiki ya same ni.
Yawwa, ka san me nake so da kai? Yanzu idan na kammala makaranta ta, sai mu zo a sha bikin mu da kai.
Eh to, duk da cewa dai kin san duk wani abu idan Mukutar ba zai ba, ni ma ba zan yi ba ko? Zan yi shawara da shi akan haka.
Haba yaya Kamal. Mutumin da ko budurwa ba shi da shi, ba fa ya kula mata, tsoron su yake ji, kuma ta yaya za a ce mu jira shi?
Kar ki damu da jin maganar da na yi, sannan kuma kar ki yi mamakin abin da na faɗa miki. Duk da cewa kin san tare muka yi primary school da Mukutar, sannan muka yi secondary school, kuma muka yi higher institution tare. To haka zalika aure ma mun yi alƙawari tare za mu yi insha Allah.
To yanzu shi kenan, idan ba zai aure ba ma ba za mu yi ba kenan?
Ba wai ina nufin haka ba ne. Tabbas ina son Mukutar fiye da yadda nake son rayuwata. Sannan zan iya salwantar da komai nawa domin in ga tashi rayuwar ta ci gaba. Amma kar ki damu, ba wai ina nufin haka ba ne.
Me kuke jira ne? Ga kayan shaye-shaye a gabanmu.
Before mu fara sha, ina da magana Alaska, ɗan Alhaji mai jaka ba ɗauri.
Let's talk, my friend.
Yanzu shikenan haka za mu ƙyale Kamal ba tare da mun nuna mu ba tsarayinsa ba ne, gashi kuma har mun kusa kammala karatunmu a wannan school.
Haba, kamar ka manta ne? Hakan ne zai tabbatar musu da cewa sun shiga 18 ɗin Alaska, uban 'yan iska. Duk wanda ya ciyo tuwo da niniya ya sha. Kuma fito na fito da su yanzu muka fara.
That is very good.
Wannan haka yake. Uban mara uba, mai uban ma kai ne babansa.
Malam, ya aka yi ne da Allah?
Kai.
Malam, lafiya kuka tare mana hanya?
Mu kake kalla kana tambayan mu lafiya?
Kai, baka san waye a gaban ka ba ne?
Waye a gabana?
Oga ne fa.
A goga ne.
Kai hankali da kanka.
Kaga da Allah ku ba mu hanya mu wuce, ko kuma duka ɗin ku ku yi nadamar tare mana hanya.
To yau in gaya maka, wallahi ƙarshen ku ya zo yau.
Ƙarshen mu ya zo, ƙarshen mu ya zo. Kun ci sa'a lokacin fara.
Kai har lokacin faɗa ka ware, to mu abincinmu kenan.
Wai ni tambaya nake, wai waɗannan yara ina suka je aka taɗa su?
To ni dai sun ce min sayayya za su je. Amma abin ya bani mamaki, na ga har yanzu nan da nan har yanzu ba su dawo ba.
Abba, ko direba zan ɗauka mu bi bayan su.
Ko ba kin san da zaki zo?
Assalamu alaikum.
Kai. Lafiya?
Ai Abba, Allah ne ya auna mana arziki.
Kun kama hanya kun tafi tuntuni. Muna da muna tunanin ku.
Muna cikin tafiya sai wasu suka tare mu da makamai a hannunsu.
Wa?
Banda Allah ya taimaka ma shi kamar ya musu duka ɗaya bayan ɗaya. To da na ga ya gama shi ne ce mu dawo gida, ba sai mun je mun siyo abin da muka tafi siyowa ba.
To. Allah kiyaye.
Ba fa abin da muka yi musu ba. Ha ko suka tare mu. Amma ni baba na fito da zaton kamar ko Faisal Alaska ne sa aka yi min wannan abun, amma ba zan ƙyale shi ba.
A'a, a'a. Kaga wannan yaro? Fitinanin yaro ne. An riga an sake shi sasaka a cikin gari. Mutumin da ya shiga kurkuku, za ka haɗa kanka da kai da shi? Ku zo ku ta yi don Allah duk wani abu da ya tamu da hankali yanzu ba san shi nake ba. Ku daina bin hali irin nasu. Eh. To kana da tabbas, kana da yaƙini shine ya sa su? Idan aka bincika ko hukurin kuma aka yi aka ce ba shi ba ne, ko ƙarshe ma a ce baya gari aka yi. Sai ka yi yaya kuma me za ka iya?
Abba ni ka san.
Saboda ka don Allah, don Allah ka jawo wannan rigima.
To za ba shi kenan.
Eh, a bari. Eh, a bari. Sai me? Me zai same ku? Haba. Na da yin wannan abu.
Shikenan. Shikenan Abba.
Ba dai wani abu cikin ku.
Babu.
Ya kamata ki daina damun ranki, Aisha.
Babu komai fa Umma.
Ya za ki ce ba komai? Fuskar ki ta nuna alamar damuwa.
Haka ne Umma, hankalina ne ya kasa kwanciya. Ji nake kamar wani abin ne zai faru.
Ki daina sa komai a ranki banda alkhairi, kuma ki ci gaba da yi musu addu'a.
Kuma kin ce sun je siyayya kuma har yanzu ba su dawo ba. Ni fa ina tsoron Alaska ɗin.
Ina gaya maka, kai kaga gudun da yake. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma lafiya?
Wallahi ka ganta ta ƙi ci ta ƙi sha, tunani kawai take yi.
Tunanin menene kuma zai sa ta ta ƙi haka ta ƙi sha?
Akan tafiyar ku ne, ka san tana makon rabuwa da mutumin naka.
Kaga.
Aminai ne, aminai.
Wannan ita ce babbar rana ta farko game da zuba ku makaranta da na yi. Tunda a yau gashi mun samu kanmu cewa kun sauke kun gama NYSC ɗinku. Kar ku ɗauka cewar zan je neman muku aiki na gwamnati. A'a, saboda ni ma ina da aiki na cikin gida. Ba kuma zai yiwu a ce ina da aiki cikin gida kuma ni in je ɗibo wasu su shigo kamfani na su san sirri na su san komai nawa ba. Ku kuma ɗauke ku tura ku can neman kuɗi wanda aka samu. Ubangiji Allah ya masa albarka. Ku zo mu rufa kai asiri. Saboda haka nake ganin cewar abin da ya kama shi ne na farko tukun, hawa na farko na batun aiki. Kada ku kuskura zuciyoyinku ya tuma ga batun ga aiki na ci zai zo. Akwai abu guda ɗaya. Ba zan ba ku aiki ko wani abu mutum ya gudana sai kun yi aure.
Aure kuma?
A'a, kamar ba da kai nake ba, da Muktar nake magana. Don kai ne baka da ita a hannu. Don ƙara shi wace nan tasa a hannu. Ko yaushe aka ce za a yi a shirye ike da aiki. Saboda haka nan kai naka nake magana. Saboda haka ina ganin cewa domin a yi abin cikin gaggawa da sauri, Na ba da sati 2 a fito da wadda ake so, wadda za a haɗa a zo a yi su gaba ɗaya. Eh? Ka aura, a ɗora muku aure da ita.
Abba, sati 2 ai yayi kaɗan, sati 2, Abba. Ba ni da wacce nake so ba ni yanzu.
Sati 2 maka ɗan? Kai, kaga, kai, ba wai ina shawara ne na kawo muku ba, yankewa na yi. In kai ba ka da ita kuma ka san inda za ka samu ba, ni na san yadda za a yi. Na san yadda za a yi, za a samu. Sanin kanka ne ka san ina da 'yan uwa ƙauye. Yar ɗan uwa na Kubundu me ta yi? Da an sa ta makaranta, karatu ne bai samu ba, ta fito.
Kuɗin kuma?
Me?
Haba baba, abin da zan samu wacce nake so, abin da zan samu.
Eh ɗin. Ahin da ji.
Kai ka santa ne? To kuma kawai ka ce ba za mu baba. Zan nemo baba.
Je duk abin da za ka yi. To shi kenan baka so sai ka fito da wata sati 2.
Zan nemo nan da sati ɗaya ma zan nemo.
Wallahi in baka fito da wata a sati 2 ba, ni ko zan ɗaura maka aure da ita.
Haba Mukutar, bai kamata ka riƙa damun kanka ba Mukutar.
Dole damuwa ta auri zuciyata Kamal. Yanzu ya za a yi na samo matar da zan aura a cikin sati 2 kacal?
To yanzu dan Allah Mukutar, me abin laifi idan Abba ya ce ka nemi abokiyar zama? Bacin ga matan nan kamar jamfa a Jos, me abin wahala?
Tabbas akwai mata da yawa ma kuwa, amma samun tagari shine abin da nake fargaba.
Gaskiya ne ka yi magana. Ni kaina na gode wa Allah da ya bani Aisha a matsayin macen da nake nema mai tarbiyya irin tarbiyyar da na samu. Don haka kullum nake gode wa Allah da irin gudunmawar da kuka ba rayuwata. Duk da bana ɗaya daga cikin ɗan da aka haifa a cikin gidanku, amma tun bayan rasuwar mahaifina kuka riƙe ni tamkar ɗan da kuka haifa. Shi yasa nake alfahari da wannan gudunmawar da kuka bani.
Ka daina faɗar haka. Ni da kai ai babu wani bambanci. Ka fi ƙarfin haka a gurinmu.
Haka ne.
To amma kuma Kamal, wai ya za a yi na samu macen da zan aura har na tunkare ta na gaya mata cewar wai a'a santa nake zan aure ta?
Kar ka damu, Allah zai shiga lamarin. Kar ka damu.
Shikenan.
Kar ka damu.
Amma dai samun budurwa a yanzu kan akwai matsala.
Ba komai wallahi, mu je mu karɓi wancan abu.
Na lura kamar akwai magana a bakin.
Wallahi akwai magana a bakina ma mai tsanani kuwa. Wai ina ƙawarki Salma?
Lafiya kuma kuke neman Salma?
Wallahi ƙawarki ta yi laifi mai tsanani, shi yasa ake neman ta.
Laifi mai tsanani?
Ƙwarai kuwa.
Wane irin laifi Salma ta yi haka ake neman ta?
Laifin sata.
Sata? Salma da sata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta sace wa abokina zuciya ba?
Ka. Wallahi ka bani dariya.
Ko? To dama maganar kenan. Yanzu abin da ya kamata ki ke za ki je ki taya ta ki wannan yaƙin kafin namu tukunna.
Ka alhamdulillah, na ji daɗin wannan abu. Insha Allahu zan daidaita komai. Kaga sai a yi bikin rana ɗaya da ni da kai.
Ko? To abin da nake ta faɗa miki tun a baya ke ganin kamar ba zai yiwu ba. Amar sun gobe. To Salma, ga abinki nan na kawo miki huta. Duk da na san cewa ƙawarki ta riga ta miki bayanin komai, amma na san kun dace da juna ne shi yasa na kawo ki.
Anya kuwa kallon sani nake miki. Ba mu taɓa haɗuwa a wani guri ba kuwa?
Eh, ai ni na san ka. Ƙanwarka ƙawata ce. Yau rabona da kai shekara 6 kenan. Kar ka ce har ka manta da ni.
Gaskiya ne. Kin ga kuma na manta, amma kuma yanzu na tuna.
To fa, ka ce kun riga kun san juna ma ashe.
Haba, Kamal, ya za ka min haka? Idan kuma ni ban yi mata ba fa?
A haba abokina, kar ka damu. Ai saboda na san kun dace shi yasa ma na kawo ka. Ko ba haka ba ne?
Da kan yayo haɗuwa. Zaman tare babu.
Yaya Muktar, babu wani abu. Ni ma daman na daɗe da wani abu a cikin raina, amma na kasa sanarwa da kowa.
Na bar shi a cikin zuciyata.
To shikenan. Yanzu dai maganar yaya ki cire ta. Ni ma ina son ki. Kina so na?
Ko in tafi in bar ku ne?
Kai ki je ki waɗi.
Kaga dan Allah. Kar ka sa yarinyar nan ta faɗi. Ka zo mu je aiken da Umma ta yi mana, mu je mu gama, sai an jima. Zo zo mu tafi, zo mu tafi.
To shi kenan.
Zo mu je mu je mu je.
Ka abin nan dai kawai.
Saboda na fahimci ka.
Aminai ne, aminai ne.
Mai sona zama ginshiki na zamto danga, amince mini sai na ce da ke san barka. Zuciya ta kwanda binciken yar baiwa, ashe ke ce ke ka zama cikon numfashi.
Mai suna ka zama ginshiƙi ne danga, amince mini sai na ce da kai san barka. Zuciya ta kwana binciken ɗan baiwa, ashe kai ne za ka zamci kwannin fashi.
Ki faruwar so ne abin kamar a mafarki, bayyana shi gare ki ne ya zama jan aiki. Za na kara hakinki ba ni san kira ki, ban ruwan ƙauna da za na sa a makoshi.
Na riga na fara son ka ran farko, adanawa ne a zuciya ce da ku. Aka ce giji lahira a dole na sako, tunda dai na gane kai kamin rarrashi.
Gunki zan yi ginin gidan zago mai kwari, zan yi ƙofofin shigar shi tari-tari. Ba ni san arako wani gunki jin labari, tunda dai sirrin mu namu ne ɓoye shi.
Zuciya sai babu kai ta kan san kunci, ba ni san rabuwar mu ko gurin yin bacci. Ka yi min komai a san ka ban jin ɗaci, so nake kullum na gan ka ban san fashi.
Duk yaban da na yo gare ki ce na daidai, zo mu zauna ba ni san ki min nisa dai. Ambatawa na kisa a raini ne dai, na kiɗin nan kin zamo bugun numfashi.
Ni akan ƙaunar ka bani neman sauƙi, dan akan kai na shirin faɗa da sayaki. Ko a bacci nawa kai nake wa mafarki, mai shirin wara mu yayi abin ban haushi.
Kin gani dai ke kaɗai kike min ƙamshi, kin riƙe ni da gaske ba ki san garwashi. Tun da dai a kwararrafa ake jin danshi, za na zauna a gunki san ki babu irin shi.
Mai suna ka zama ginshiƙi ne danga, amince mini sai na ce da kai san barka. Zuciya ta kwana binciken ɗan baiwa, ashe kai ne za ka zamci kwannin fashi.
Mai sona zama ginshiki na zamto danga, amince mini sai na ce da ke san barka. Zuciya ta kwanda binciken yar baiwa, ashe ke ce ke ka zama cikon numfashi.
Ashe kai ne za ka zamci kwannin fashi.
Ashe ke ce ke ka zama cikon numfashi.
Ashe kai ne za ka zamci kwannin fashi.
Ashe ke ce ke ka zama cikon numfashi.
Aminai ne, aminai ne, aminai ne.
Taɓin jam, yau wace rana?
Me kamar yaya, me kike nufi haka?
Wani abu ne yake bani mamaki, wallahi mai yawan gaske kuwa.
Wannan wani abu ne da yake baki mamaki haka?
Na ganka kai kaɗai mana, ba tare da Kamal ba.
Sace masa ne aka.
Sacewa kuma?
Aminai ne.
Wane ne wannan?
Ayo haɗuwa.
Wata ce.
Wata kuma? Wace ce wannan?
Wata masoyiyata ce, sunanta Salma.
Amma dai idan mun haihu, sunansa za a sa.
Su sami rabuwa.
To, Allah ya nuna mana lokaci.
Amin. Ya kamata ina ganin mu wuce gida saboda lokaci yana ƙurewa. Amma kafin nan za mu biya ta gurin telan nan mu karɓi kayan ankon.
Ba matsala.
Ka san soɓon nan da daɗi sosai?
Allah. Shi yasa kika yi ruwa suke.
Aminai ne, aminai ne. Aminai ne.
Abin da ya sa na ce a kira ku tun kafin ku fita, ku zauna da ina da magana da ku. Wato abubuwa ne da muke ta magana, muke ta magana, gashi Ubangiji Allah ya kawo mana wannan biki naku ya zo kusa. To saboda haka nake son ku tsaya ku shirye-shirye da kanku da duka abubuwan da ya faru. Wata matsala na da kai a kamar kana da fushi da yawa, kana zuciya, don Allah ka rage zafin rai. Ka ga ba kamar yadda kake ba yanzu, nan gaba aure za ka yi. Ba zai yiwu a ce ka ci tafiya da zafin rai, don Allah ka rage. Saboda haka kamar yadda nake gaya maka, zafin rai bai da daɗi a cikin harka, don Allah. Saboda haka yanzu tsarin da na biyo ya kama wai a cikin ku kun gama shirye-shiryen ku ne kan ko akwai wani kisan ɗan wani abu na taimako da za a yi masa, ko kuma kun gama, in kun gama kawai ba komai, kun hutar da ni.
Daddy, ina son kuɗi.
Hai. Aisha. Yanzu kin ga a kai na baka 300, 300,000, kai ma 300,000. Saboda ku san yadda za ku yi. Ke kuma?
Daddy, ina son 500,000.
Me za ki saya na 500? Kin ga a cika mata ne, ai ta ba ta 300.
Ai ka san mace ce ai. Akwai ƙyale-ƙyale.
Kai dai Aisha kawai. Ke na gama take dai kuma.
Ba ta zo ba amma tana hanya.
Ai ko tana hanya, in ta zo sai ku zo ke sai a bata wani abu.
To shi kenan.
Mun gode wa Allah saka da alheri.
Gode Allah saka da alheri.
To mun gode.
Allah saka da alheri.
Na gode. Ni tafiya zan yi bikin nan, ba zan tsaya wa gida. Allah ya muku albarka. To na gode. Ku je a ci indomi.
Me zan gani haka? Abokanan gabattawa za a yi bikinsu gobe-goben nan kuma su biyu? Kai, ina wallahi sai na cire musu farin cikin da yake cikin zukatansu. Na saka musu baƙin cikin da ba zai taɓa gogewa ba.
Kai uban yan iska, wanne irin mataki ya ce mu ɗauka a kansu domin datse musu wani farin ciki ne da yake tsakaninsu?
Zo ku ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamal, lafiya? Me yake faruwa ne, Kamal? Ka sanar da ni mana.
Ya kamata gwamnati ta shiga tsakanina da Alaska.
Saboda me?
Yana so sai ya hallaka ni. Mafarki ne, wai ya zo zai kashe ni.
Haba Kamal, mafarki ai ba gaskiya ba ne ba. Ka daina damun kanka dan Allah. Mafarki ba gaskiya ba ne. Kawai in za ka kwanta kai dai ka dinga addu'a.
Eh?
Ka dinga addu'a.
Me ya faru? Lafiya Salma? A'a. Me ya faru? Ki faɗa min menene mana? Me ya faru ki? A'a. Ki faɗa mini mana. A'a. Ya za ki zo kina kuka?
Aisha, a fasa magana auren nan.
A fasa magana aure? Haba Salma. Auren da ya rage saura kwana 3 kacal a yi shi?
Ni dai na gaya miki ki gaya wa Hajiya a fasa auren nan, wallahi akwai hatsari a tattare da yinsa. Hatsarin da mutuwa za ta kawo ziyara a daren cin amarcinmu.
Wai me yake faruwa ne? Ki san ko me kike faɗa Salma? A fasa aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alaska ne wanda suka samu saɓani da Kamal a baya yake bibiyar rayuwarsu, wallahi zai hallaka shi.
A'a, ke a ina kika ji wannan maganar? Waye ya faɗa miki?
Mafarki na yi.
Mafarki, ka inna lillahi wa inna. Mafarkin da yasa kika zo, haba da Allah ki daina kuka, ya haƙuri. Mafarki fa ba gaskiya ba ne ba, kin ji? Ki daina kuka dan Allah dan Allah. Ya haƙuri. Mafarki. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai yaya Kamal ina ya tafi ne har yanzu bai dawo ba?
Duk inda ya tafi da ya ci a ce yanzu ya dawo.
Wallahi ni kaina tunanin da nake ta yi tun ɗazu, ya kamata a ce duk inda yake ya dawo.
Wa ina ya ce maka ya tafi?
Ni ma dai abin da nake son ji kenan Aisha.
Wallahi bai gaya min inda ya je ba, amma dai na san duk ma dai inda ya je ba zai daɗe ba zai dawo.
Anya kuwa lafiya?
To, wallahi abin da nake ta tunani a raina kenan. Anya kuwa lafiya? Bari in kira shi. A'a. Anya lafiya kuwa? Na ga Muktar ya ƙi ɗaukar waya.
Allah ya sa lafiya.
Amin. Na dai abin da mamaki. Zan sauke na. To, kuma tana ta ringing. Bari mu sake ta.
Bawan Allah, lafiyarka kuwa?
Ba ni ya kamata ku wannan tambayan ba, ka kalli bayan ka zaka ji da aka yi.
Za ka iya warewa, ka cika aikin kayi. Sunana Alaska, uban 'yan iska. Kowa ya ci tuwo da ni, miya ya sha. Yau ina abokin naka mai tare maka mutuwa? Baya nan ko? Kaga dole ka mutu. Ha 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 ha. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Kana tsoron mutuwa ko? To za ka mutu a dab da lokacin da za ka ji daɗinka da kai da matarka.
Tabbas, duk yadda ake ciki akwai abin da ya faru.
Gaskiya ne, akwai abin da yake faruwa da shi. Domin jikina yana bani akwai abin da ya same shi.
Ni kaina kamar na fara gaskata zancen ki. Domin tun ɗazu muke kiran wayarsa amma har yanzu bai ɗauka ba. Anya lafiya kuwa?
Ki yi haƙuri Salma, mu ma wannan abin ya shafe mu, ba ke kaɗai ya shafa ba, ki yi haƙuri. Insha Allah ba abin da zai faru.
Kuma ki daina kuka na abin nan ya shafe mu.
Ki yi haƙuri don Allah don Annabi.
Gaskiya eh, ya samu sauƙi. A tun da ka zo da shi na ga ya ɗan zauna kaɗan gashi bacci ya ɗauke shi. To ai shi kenan. Alhamdulillah.
To, Alhaji, Hajiya, ni zan koma saboda ina da mara lafiya a asibiti, ya kamata in hanzarta in koma.
To to to.
Allah ya sauwaƙe. Allah ya bashi lafiya.
Allah shi albarka. A to ai ka gama komai ana. Madalla, Allah shi ma albarka. Mun gode, mun gode. Allah shi albarka. Allah sa a gama duniya lahiya. Na gode.
To mun gode likita.
Amma ba komai Hajiya. Madalla.
Madalla. Allah sauƙi. Allah sauƙi. Kin ga abin da ke tunani a nan gurin?
A'a.
In za ki tashi ni in tsaya. In ni zan tsaya ke ki tashi. Ya fi don kar mu bashi ya je mirgina wa je.
Ya fama hannun ba?
Kin gani sai ji kuma ai wani raunin kuma daban. To amma ai da sauƙi. Wai ban tambaye ki ba. Wai na wannan ne kamar ne da shi da Aisha.
Tun da suka ce mun sun tafi karɓo anko, har yanzu shiru ba su dawo ba.
A'a, hoɓi can. Ah, hoɓi can. Allah kyauta.
Amin.
Allah kyauta. Eh, abin haka yake. Shi. Alo? A'a. A'a, ban samu zuwa ba. Saboda akwai ina da matsala ne na yaro a gida. A'a, da sauƙi wallahi.
Muktar? Muktar? Su waye suka yi maka wannan abu?
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri ka kashe ni. Dan Allah dan Annabi ka haƙuri ka kashe ni.
Dole za ka mutu a yanzun nan kuma a wajen nan.
Annabi ka kashe ni. Ka kashe ni.
Shiririta, to shiririta da ke sa mashi kodin lokaci. Ya je samu wani ƙaton Gwaska a waje. Duka ɗaya mashi shi baɗe shi a ƙasa. Duk wannan ma zaman lahiyar sai ta Hausa ba ta fitsari. Ka gani? Ita wace kushi duk wannan ɓatar take fitsarin take ji ita ma. Da na ga nuna ta dundurundun yunwa ne a cikinta. Haka suke. Kada Allah kiyaye kawai, Allah ya kiyaye.
Yaya Kamal, ka ga irin abin da nake gaya maka ko?
Haka ne, amma duk mu yi haƙuri Allah ya ba shi lafiya.
Ai dama na san Alaska da abokanansa ba za su taɓa haƙura ba sai sun ɗaukansa. Gashi nan sai da suka illata ya Muktar.
Ai ni kaina sai na ɗauki mataki a kansu.
A'a, ka yi haƙuri. Ya Kamal, ka bawa hukuma ta shiga lamarin nan.
Allah ya isa tsakanina da su.
Ai ko hukuma za ta shiga tsakaninmu da su, to sai mun ɗauki mummunan mataki a kansu.
A'a.
Ka yi haƙuri.
Ka bari hukuma ta ɗauki mataki.
Aminai ne, aminai ne, aminai ne, aminai ne.
Kai, sannu ko?
Sannu.
Sannu ka ji? Sannu Mukutar dina.
Yawa.
Ha.
Allah ya baka lafiya.
Amin.
Ya Mukutar, kana son wani abin ne in je in dafa maka ka ci?
A'a, ba na buƙatar komai. Na gode.
Na ce dai za ka iya gane shi Alaska da mutanen nasa ko?
Zan gane su, amma ka ba su kawai. Su je da kansu.
In bar su?
Ka ba su, ka ƙyale su.
Su taɓa ka ɗin, ka ce in bar su, ai babu wani mahaluki da ya sai taɓa ka, in dai ina raye na ƙyale shi.
A'a, ya kamata dai a sanarwa da hukuma ko don gudun gaba abin da zai faru ko?
Kai ina.
Shi ne dai na ga ya kamata a yi haƙuri.
Ku ba ku ga ciwon da suka ji masa ba? In aka bar su gobe ma za su sake. Hawa.
Sannu, Allah ya baka lafiya.
Sannu ya Mukutar.
Sannu gaji?
Yawa.
Asibitin za mu koma.
Alhaji, magana fa nake kuma kayi shiru.
Magana kamar na me? Me ke faɗa?
Ka tsaya ka saurare ni mana.
Ni shi to me zan ce miki kuma? Na ce ina sauri ne.
Ka tsaya ka saurare ni mana, haba. Akwai matsala fa a gidan nan.
Matsala kamar na me?
Kamal ne ya kirarin sai ya ɗauko wa Muktar fansa akan abin da su Alaska suka yi masa, kuma ka san halin Kamal.
Ni ko na san Kamal da kuma san halinsa. Haka ya faɗa?
Haka ya faɗa, shine nake so ai ka kira shi ka ba shi haƙuri, kai masa nasiha kan ya haƙura. In ya so ya shigar da ƙara wajen hukuma.
Abin da ke so da ke, ki bari sai na dawo. Ina dawowa zan kira shi a gida, za mu gama, za mu warware komai da komai. Kin gane?
To shi kenan.
Insha Allah ba abin da zai faru in Allah ya.
To a da lafiya. Allah ba da sa'a.
Ba su sami rabuwa.
Alaska, Alaska. Alaska uban 'yan iska. Alaska mafiya. Damusa ƙi sabo. Nasara tsayarka sai za ka gida.
Laba laba. Shi yasa kake burge ni fa. Saboda ka iya kirari yanda ka san ɗan gambara. Sai dai matsalar ka ɗaya, kai ɗan Arsenal.
Kar ka damu Alaska. Ai mun fara fomin kwanan nan.
Alaska, Alaska. Alaska yanzu kawai Kamal ya rage mular da shi mu huta kawai ko?
Kar ku damu, dama gobe na ƙirƙiri ranar mutuwarsa. Dama so nake ya ga gawar ɗan uwansa na hannun damarsa a hannun shi.
Kuma ya gani.
Ba ka dai da za a yi fure zuwa da wannan. Za mu ga maganin mu sha.
Alaikum salam.
Ina gajiya.
Lafiya lau Alhaji.
A Kamal, wato so nake yi ka yi haƙuri duk abin da ya same ka da duk wani abin da zai taɓa hankalinka shauransu, so nake ka janye shi, ka zauna lafiya. Ina so ka yi haƙuri. Na sa ranka ya ɓaci. To ka ne. Dalili, kaga akwai ga biki a gabana naku, ai auren nan ku zauna lahiya. Idan aka samu zaman lahiya, komi ya yi daidai. Ka gane abin da ke ga maka? Na ji labarin kana maganar batun za ka ɗauka wa ɗan uwanka fansa. Ba na so. Ka Bari ka yi haƙuri. Ka ji ko?
Insha Allah.
Saboda idan na gama komai da komai hankali ya kwanta, sai sa 'yan sanda sai a shiga tsakanin ku, hukuma ta shiga tsakanin ku a yi wa ta hanci. Ya fi sauƙi, ya fi daɗi. Ko ba haka nan ba?
Ka yi haƙuri ka ji Kamal. Fatan mu dai Allah ya ba shi lafiya.
Yana bacci ne ko ya tashi yanzu?
Mai bai tashi ba, amma in ya tashi zan ba shi magani.
Don ya tashi dai ka sa shi dole ya sha maganin nan nashi.
Shi kenan, ni bari in je in ɗan.
To. Madalla. Masha Allah. To a kin ga haka ya fi da sani haka magana.
Insha Allah.
Na ga ka san halin mutum. Lumbu-lumbu ne. To amma na tabbata ba zai watsar da magana ta ba.
In Allah da tun daga ya amsa ya ɗauka kenan.
To alhamdulillah. A buƙatar nake kenan. Madalla.
Kai ina? Haba, a taɓa min lafiyar Mukutar ɗin kuma in haƙura in zuba ido in ƙyale. Ana nufin an ci bilis kenan? Hai wallahi ne ba. Wallahi ba zan haƙura ba sai na ɗauki mataki. Kai, wallahi duk daren daɗewa. In dai suna raye mutuwa ba ta shiga tsakani ba sai na ɗauki mataki. Mukutar ɗin nawa? Tab.
Wai na ji wani labari Alaska.
Wani irin story ka jiyo ne?
Shege wa lilan wallo. Wani labari ka samu mana? Allah ya sa dai harka ce.
Wannan labarin na baƙin ciki ne kuma na ɓacin rai ne, ba na farin ciki ba.
Kaga, ka faɗa mana story nan kawai mu ji.
Wai an yi auren 'yan iskan yaran nan, Mukutar da Kamal?
Kaga, da wasa kake ko kuma da gaske?
Ba na wasa da abokin gaba duk ƙanƙantarsa.
Wai na ce muku ya tafi.
Ni fa ina ganin kamar su Alaska ne suka cika burinsu a kansa wanda suka ɗauka.
Ni kaina ina tunanin anya ku ba su Alaska ne suka kama shi don su cika ƙudurinsu a kansa ba.
Kai kuma daga ina haka lafiya? Ba da wajen su Alaska ka ce ba.
Ku yi haƙuri, domin na kashe Alaska shi da yaransa. Ba za mu.
Ka kashe su?
Kisa.
Kisa kuma? Ka ga abin da nake gaya maka ai, kamar ka gani, ka ga abin da nake gaya maka. Ka dinga danna zuciyarka, amma abin ya gagara. Haba!
Ku yi haƙuri. Kai haƙuri Mukutar, dole ce ta sa za mu rabu, ba wai don ina so ba.
Kada ka manta da alƙawarin da muka yi da kai. Na ce ba za mu taɓa rabuwa ba.
Haka ne Mukutar, amma kai dai ka san baya zamana a garin nan ya riga ya ƙare. Domin mutanen nan na san za su ɗau mugun mataki a kaina.
Haba Kamal, ka sani fa idan babu kai rayuwata ba za ta inganta ba.
Ke kuma Aisha ki haƙuri, idan da rabo wata rana za mu haɗu. Amma tafiya ta riga ta kama haƙuri. Idan da rabo wata rana za mu haɗu. Shi aure nufin Allah ne.
Ba zai yiwu ka tafi ka bar ni ba Kamal. Ba zai yiwu ka tafi ka bar ni ba. Dole sai dai mu tafi tare.
Yanzu tafiya za ku yi ku bar mu?
Aminai, aminai,
Kinga, ku yi haƙuri ku zauna a gida. Mu yanzu za mu tafi. Ku yi haƙuri, ka ga mu je Kamal.
Aminai ne, aminai ne.
Saɓawa zumunci babu yankewa, alaƙar ta yi farawa, tunani babu na warewa.
Lokacin 'yan sandan nan ba su ƙyale mu ba, haka suka riƙa bin mu da gudu. A cikin wannan tafiya ne aka samu akasi, sai suka harbi Kamal a kafaɗa, ya faɗi. Ban yi wata wata ba, na yunƙura na saɓa shi a kafaɗata. Na ci gaba da tafiya har Allah ya taimake ni, na zo na samu na mai sutura. A halin da ake ciki ma ban san halin da Salma suke ciki ba. Wannan ne ya sa ni ban san hanya ba. Na miƙo ina ta tafiya har Allah ya ɗora ni kan wata hanya da ta kawo ni garin Gabas. Yanzu babu abin da nake da shi ko ya rage mun illa in ci gaba da mai addu'a.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ci gaba da mai addu'a. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Don haka ina tabbatar maka da ba zan daina yi mishi addu'a tare da daina zuwa nan wajen ba har sai ran da ni ma Allah ya ɗauki raina. Wannan shine cikakken labari na, Malam Mudi, da kaga ina yawan ziyartar kabarin shi.
Ka yi haƙuri.
Aminai, aminai ne, aminai, aminai, aminai ne, aminai, aminai ne, aminai ne. Ah, aminai mun yarjewa, zama zami babu saɓawa, zumunci babu yankewa, alaƙar ta yi farawa, tunani babu na warewa, tafiya ce mun yi amincewa. Aminai, aminai,